Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Manya-manyan malamai sun fara tofa albarkacinsu a kan wani yaro wanda yake yin bidiyoyin ɗabi'unsa kalar irin na 'yan daba. A kwanakin baya dai wani fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato wanda ya fito ya bayyana cewa mahaifiyar wannan yaro ba ƙaramin ganganci ta ba da ta bari ake irin wa'annan bidiyoyi da wannan yaro, wanda ta ce ka duba irin wasu halaye da yaron yake yi tun kafin a ce ya manyanta. Wannan yaron ko me zai kasance idan ya girma? Duk da dai wasu daga cikin mutane suna cewa irin halayen irin a bala yake yi, amma dai kuma a yau dai wani babban malami ya bayyana cewa wannan abu da yaro yake yi ya kamata iyayensa su tsawatar mai. Kai dai idan shine farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Wani babban malami a jihar Kano ya yi magana dangane da wani yaro wanda a yanzu zan ce bidiyoyinsa suke ɗan karaɗe social media, wanda za ka ga yaron yana yin irin halayen irin 'yan daba da wasu manya-manya a cikin 'yan TikTok ɗin. Mutane dai da dama suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan yaro. Wani suna cewa wannan yaro tun kafin ya girma yana irin wasu irin ɗabi'u sai ka ce na 'yan daba, wannan ina ga ya girma. Amma kuma a yanzu malamin ya bayyana cewa ya kamata dai iyayen yaron nan su tsawatar mai akan irin wannan abu da yake yi, ko kuma duk da dai ya san dai da sanin iyayensa ake irin wannan abu, to ya kamata dai su yi gaggawar hana shi irin wa'annan abubuwa da su tsawatar mai. Haka zalika babban malamin ya ƙara bayyana cewa kar dai iyaye dai su manta duk wani ɗa da aka ba su amana ce ga Allah wanda ya ba su. A ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye su yaya suka tarbiyyantar da wannan yaro, kuma haka zalika za su ƙara tambaye shi yaya ya riƙe wannan yaro har ya girma. Kowa dai ya san dai tabbas irin wa'annan abubuwa dai da yake yi tun yana ɗan mitsitsinsa, ina ga ya girma. A faɗar babban malamin, to ya kamata dai wannan yaro dai iyayensa dai su tsawatar mai akan irin wannan abubuwa da yake yi. Ka dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke.